Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta kashi na 17. Ta san dai kawai zuciyarta ta ƙirga wucewar wasu sakanni ne da ta san cewa jiranta yake yi kafin duk wata dauriya ta rinjaye ta wajen ɗaga kanta a hankali. Kuma bata sanya aka yi ya ji ta ba, dan a lokaci guda ya sa hannunsa ɗaya ya janyo ta zuwa jikinsa. Ya jiyo ta tana fuskantarsa yayin da hannunsa ɗaya zagaye waist ɗinta. Sannan ɗan kaɗan ya ratsa ƙafafunsa a tsakanin nata. Ya haɗe ta da jikinsa, har tana jin ƙarar bugawa zuciyarsa kamar kaɗa igiyar ruwa a bakin teku, wanda sautinsa ya haɗe da amanta ta zuciyar. Ya zama idanunta ba sa ganin duhun daren sai wanda ke tsakaninsu kawai. Numfashinsu ya haɗe waje guda, yayin da ƙamshin turare da kuma sabuntar kayansu ya cika hancinta. Kuma bai isa Ma'aruf ya gama rikita zuciyarta ba, sai da ya sunkuyo da fuskarsa daidai cikin wuyanta. Ba shiri kuwa jikinta ya shiga girgiza gaba ɗaya a cikin nasa. Kuma ga mamakinta sai ta ji ya yi wani abu kamar murmushi. Sannan a cikin kunnen ta ya furta magana da ta rikito da duniyar ta gaba ɗaya ta rugurguje. Kar ki damu, not now, not here. Ba yanzu ba, ba a nan ba. Shi kenan, Ma'aruf ya gama da rayuwarta. Kano, ƙarfe 9:30 na safe. Number 58 Marafa Street, NNDC Quarters Sharaɗa. Wai har kun dawo? Sarayya ta faɗi a lokacin da ta fito daga ɗaki tana kallon Amina da ke zaune a tsakiyar falon nasa tare da Samira, wadda ta cika gabanta da kayan breakfast. Tun wajen ƙarfe 8 fa suka dawo, yayan ma har ya tafi wurin aiki. Ta ba ta amsa lokacin da take haɗa ma kanta tea. Auren ma'aikacin kamfani da wuya ko? Sarayya ta faɗi tana kallon Amina lokacin da ta zauna a kusa da ita, ta ɗauki filan kujera ta ɗora a cinyarta. Da murmushi a fuskar Amina ta ce, gashi nan dai, ni dai ban saba ba har yanzu. Gaya min zaki idan da wuya tun wurin in kori Tahir. Kafin ta amsa Samira ta ce, ki kore shi ma, don wallahi Baffa ya ce ba wanda zai sake wa aure a gidan nan sai nan da shekara 5. Su Salma sun karya tattalin arzikinsa. Dariya kawai Amina ta tana kallon su lokacin da musun da suka saba a kullum ya kaure a tsakaninsu. Dan ma wai Munaya tana can ɓangaren su ne. Sai dai duk da yadda dariyar ta ta kai akan leɓanta ne kawai. Don daga can ƙasan zuciyarta tare da ne fal da kuma tunanin abin da ke shirin faruwa. Dan kamar yadda Samira ta faɗa Sarayya ne, tun wajen ƙarfe 8 da 'yan mintuna na safe suka iso garin Kano. Dan Ma'aruf ya gaya mata cewa yana da tarin ayyukan da ke jiransa a ofis. Kuma Ma'aruf ya sauke ta a gida ne ya tafi bayan ya rungume ta ya kisan ɗan kanta lokacin da suka shigo ciki, ya buɗe mata gidan da makullin da ke jikin na motarsa. Sannan ya juya ya barta tana ƙoƙarin haɗe zuciyarta waje guda, ya koma wajen motar tasa da ya bari a waje. Kuma shigar ta gidan ya sake tsayar da zuciyarta waje guda, yana tana mata da kalaman Amma. Da zarar kun koma gida, ki je wajen Kilishi ki tsuguna ki gaya mata cewa kin yarda da sharaɗinta, ba ma sai lokacin da ta gindaya miki yayi ba. Ki kaskantar da kanki a gabanta, ta sigar da ba za ta taɓa iya haska cikin zuciyarki ba har ta yi wani hasashe. Waɗannan su ne matakan farko Amina, kuma ina mai tabbatar miki idan kika tsallake su, dukkanin sauran za su zo ne bi da bi kuma a sauƙaƙe. Zuciyarta ta gaya mata cewa wannan lokacin shine zai yi daidai da zuwanta wajen Hajiya Kilishi. Dan a yanzu ne za ta yarda cewa da gaske zuciyarta ta tawon ko wajen yarda da ita. Shi yasa ta tattaro dukkanin dauriyarta ta taho cikin gidan, inda Samira ta shaida mata cewa mamin tana wanka. Kin gama? Mamin ta ce tana jiran ki a ciki. Muryar Samira ta dawo da ita zahiri. Ta ɗago tana kallonta daga can jikin hanyar kwaridan ɗakin mamin. Ta san lokacin da Sarayya ta tashi ta shiga ciki, amma ita bata san lokacin da ta tashi ba. Ta ji zuciyarta ta buga a cikin ƙirjinta, amma kuma sai fuska Amma ta gifta idanunta ta kore hakan. Ta gyara yafan mayafinta, sannan ta miƙe a hankali tana zaga teburin da Samira ta cika shi da kayan breakfast. Kafafunta suka taka cikin kwarida lokacin da Samira take gaya mata ta tafi ta shiga wanka. Kanta kawai ta gyaɗa mata kafin ta riƙe handle ɗin ƙofar ɗakin. Da duka addu'o'in da za ta iya karantowa a zuciyarta ta tura ƙofar ɗakin. Kuma ƙamshin turaren wuta da ta ji tun daga shiga ɗakin shi ya fara shiga hancinta. Ta hango shi ko yana ci daga can kan bedside drawer ɗin ɗakin cikin wata haɗaɗɗiyar bona irin wadda Samira ta taɓa kai mata. Sai ta ji ta shaƙi wata busasshiyar iska a maƙogaranta lokacin da ta hango mamun. Ta yi wanka kamar yadda aka faɗa, ta shirya cikin wata doguwar rigar atamfa da aka baza mata stones tana ta ƙyalli. Kamar ƙyallin da ke son nuna duniya cewa ita kaɗai ce Kilishi irinta. Ƙafafunta suka ƙaraso cike da sallama. Sallamar da mamun ta amsa da murmushi a fuskarta. Murmushin nan nata mai nauyi da sai a yanzu Amina ke jinsa akan kafaɗinta. Ashe 'yan Jigawa har sun dawo. Ya kuka tadda shi Amina? Takaicin da ya taho ya taru a ƙirjinta wani abu ne da ba za ta iya misalta shi ba. Amma haka ta daure masa ta amsa, jikinsa da sauƙi mami. Kuma sai da ta jira ta nemi bakin gadonta ta zauna, sannan kai tsaye muryarta ta sake fitowa. Mami, na yarda da duk zancenki.
Na yarda zan yi duk abin da kika sa ni ba tare da wani ya san komai ba. Don Allah kar ki sa a sake taɓa kowa a cikin ‘yan uwana. Raunin da ke jikin Aminu ya yi yawa, duka ƙafafunsa sun karye. Zan yi duk abin da kika ce yanzu mami, domin ni kaina ina son rayuwata ta inganta. Na miƙo miki hannayena kamar yadda kika umarta, don ba zan taɓa yin katoɓarar yin ganganci da rayuwar iyayena da ‘yan uwana ba. Darajarsu ta fi komai a wajena. Muryarta ta yi shiru na wani lokaci, sannan ta sake ratsa shirin ɗakin amanta na rawa. Na rantse da Ubangijin da ya halicce ni mami, zan miki biyayya kamar yadda kika umarta. Ba za ki taɓa da na sanin bayyana mini sirrinki ba insha Allah. A cikin ɗakin wani shiru ne ya sake giftawa, irin shirin nan mai tsantsan zurfi, zurfin da a cikinsa zukata ke saƙa abubuwa da yawa. Kamar yadda zuciyar Kilishi ke saƙa mata dabban abubuwa a wannan lokacin. Kallon Amina take da dukkanin irin nazarin da ƙwaƙwalwarta ke iyawa. Tana jin yadda a bayan kanta wasu ƙofofi ke buɗewa, kuma tunaninta na nutsewa cikinsu na son gano wani abu daban saɓanin abin da bakinta ke furtawa. Sai dai duk iya ƙoƙarinta, ta kasa gano abin da ke fuskar Amina a wannan lokacin. Don tsoro da kuma ruɗanin da take gani ƙarar suna fitowa tare da kalamanta. Kuma takaicin yadda Ubangiji ya biyo sirrin kowace zuciya ya kama ta. Dan ba za ta taɓa yarda kai tsaye cewar yarinyar nan ta karɓi tayin da ta yi mata kai tsaye haka ba. Amma da yake ita Kilishi ce, sai ta yi gyaran murya a hankali, sannan ta faɗaɗa murmushin da ke kan fuskarta. A kusa za ta gane komai ba sai an je da nisa ba. Ta yi wa kanta wannan alƙawarin. Shi yasa na bar ku ku yi wannan tafiyar dama Amina. Don so nake ki je ki ga ɗan uwan naki, ki san cewa babu wasa a al'amarina, kamar yadda na jaddada miki komai. Kuma alhamdulillah, na ji daɗi sosai da idon ki ya buɗe, kika fahimci gaskiya tun yanzu. Tun kafin mu shigo da wasu cikin lissafin. Muryarta ta fito ne da wani irin sanyi kamar ƙanƙara da ke narkewa a cikin ruwa. Kuma da faɗin hakan, bata jira komai ba sai ta taso, ta wuce ta nufi wardrobe ɗin da ke ɗakin. Wajen da ta buɗe na farko ya nuna mata ajiyar da ta yi na wata baƙar jaka. Ta ɗauko ta, sannan ta sake buɗe wani waje inda jakunkunan ta suke a jere. Kuma a cikin aljihun guda ɗaya ta ɗauko sace mai yawa na wani magani, sannan ta rufe komai ta jiyo. Da takunta a hankali ta sake dawowa wajen Aminan da ke zaune akan kafet, inda daga gabanta akwai wani stool da aka bari a wajen. Ta ajiye wannan jakar da kuma magunguna a gaban Amina, sannan ta nemi kan stool ɗin ta zauna kafin muryarta ta sake ratsa ɗakin. Komai mai sauƙi ne Amina, umarni na kawai zaki bi, shikenan sai duniya ki ta koma kamar aljanna. Dan zan cika miki duka waɗannan alƙawuran da na ɗaukar miki har ma da ƙarin wanda ba mu lissafa ba. Kin fahimce ni ko? Kuma kamar yadda ta zata, sai ta ɗago ta kalle ta. Idanunta na shaida sauran tsoron da a lokacin dama ya kamata a ce yana barin fuskarta. Ta gyaɗa kanta sau biyu sannan ta sake mai da shi ƙasa. Kuma abin da Hajiya Kilishi ta gani a idanun nata ya shiga barazanar goge kokwanton da take yi a kanta. Amma ta yi wulli da shi a lokaci guda. Ya yi kyau, yanzu ki saurare ni sosai ki ji abin da nake so da ke. Amina ta sake gyaɗa kanta tana ƙara gyara zamanta lokacin da murya Hajiya Kilishi ta ci gaba da shiga kunnenta. Akwai abin da zan yi a kamfanin su Ma'aruf cikin satin nan, kuma zan yi shi ne ba tare da yana nan ba. Don haka yanzu zaki taya ni da abin da ya kamata a ce ni zan yi, don dama lokaci yayi da hakan zai koma hannunki. Abin da ke cikin jakan nan magunguna ne. Na san an gaya miki cewar Ma'aruf yana da wata rashin lafiya ta ƙwaƙwalwa. Sunanta bipolar disorder. Ya same ta ne shekarun baya lokacin da rayuwarsa ta canza bayan rasuwar ɗan uwansa. Cuta ce da ke canza tunaninsa a duk lokacin da ta tashi. Abubuwa suna cakuɗewa a cikin kansa har baya sanin abin da yake yi. A London ake masa magani tun daga wancan lokacin, kuma suna ɗora shi akan ingantattun magunguna tun daga sannan. Amma fa da farko Ma'aruf bai karɓi ciwonsa hannu bibbiyu ba, balle har ya dinga kulawa da kansa. Baya taɓa shan magungunansa akan kari, wanda hakan yake ƙara ba ciwon nasa bigiran yaɗuwa. Tun kafin ya aure nake miki wannan zancen Amina, kuma tun a sannan na karɓi magungunansa na ajiye a wajena. Ma'aruf kamar ɗan da na haifa na ɗauke shi, kin sani tun a wancan labarin da na baki. Don haka a baya na tsaya da ƙafafuna sosai wajen takura masa a duk lokacin da ya kamata ya sha maganin. Kafin daga bisani na fahimci cewa hanyar nasarata tana tattare da ikon da nake da shi ne akan magungunan nasa. Ina son Ma'aruf Amina, amma son da nake yi wa cikar burina ya fi ƙarfin nasa. Shi yasa nake rufe idona a duk lokacin da buƙatar in kwantar da shi ta taso min nake yin haka. Ta yi shiru na tsawon wasu sakanni, tana kallon yadda tasirin maganganun ke aiki akan fuskar Amina kamar yadda ta zato. Kafin ta ci gaba. Magungunan da ke cikin jakan nan har Amerika na je na samo su. Magunguna ne da ke birkita kwakwalwar mutum a lokaci guda ya fita daga hayyacinsa. Kuma dama ciwon Ma'aruf abin da yake buƙata kenan ya tashi. Don haka duk sanda nake shirin yin wani abu dan san zai iya zame min ƙalubale sai in kwantar da shi. In na gama duk abin da zan yi sannan ya dawo hayyacinsa. Ta kai ƙarshen maganar kamar bata ƙarasa ba.
Don dukkansu shiru suka yi, yayin da nauyin kalaman ke zagaye iskar ɗakin. Ba irin ga Amina da ta ji hannayenta har rawa suke ɗauke da sabuwar rikicewar da maganganun suka sa ta. Dan yau ne karo na farko da ta ji ciwon Ma'aruf daga makusantansa. Ko shi bai gaya mata ba, cewa kawai yayi a mai mes Amina. Zuciyarta ta aje komai a gefe, ta shiga gaya mata cewar har ta gama rayuwarta a duniya ba za ta taɓa iya haɗuwa da wata muguwar halitta irin Hajiya Kilishi ba. Na san idan Ma'aruf ya aure dole ne zargi zai shiga zuciyar wasu idan na ci gaba da riƙe magungunansa. Don haka wannan yana daga cikin dalilan da suka sa na kawo ki gidan nan. Daga yau magungunan nan sun komo hannunki. Ki ɗauka ki tafi da su, guda uku ne a ciki. Ki ɓalli kowanne guda ɗaya ki bashi a gobe, don jibi zan fara aiwatar da abin da ke gabana, kuma a sannan bana buƙatar ganinsa a kamfanin. Wannan shine aikinki na farko Amina, kuma idan komai ya tafi daidai, za ki fara ganin daidai. Bari ne miki alƙawarin farko tun yanzu. Idan na samu abin da nake so Amina, zan sa a fitar da ɗan uwanki Aminu ƙasar waje, a gyara masa ƙafafunsa kamar yadda suke a da. Shirin da ya sake ratsa ɗakin mai tsaho ne da babu abin da zaka tsinta a ciki, kafin Hajiya Kilishi ta kai ƙarshen zancenta da magana ta ƙarshe, kuma mafi girma da ta daki zuciyar Amina babu zato ba tsammani. Magana da daga ita har Amma ba su taɓa hango ta ba, balle ta sa ta a jerin tunanin Hajiya Kilishin. Kuma duk da dauriyar da take da ita a lokacin, sai da kalaman suka sa allon ƙirjinta girgizawa da ƙarfin da ta san har mamun mata lura. Maganin da ke gefe kuma naki ne Amina, ki ɗauka ki dinga shansa kullum. Na san ba zan iya hana Ma'aruf kula ki ba idan har yayi niyya. Amma kuma ba zan lamunci wani abu ciki ba, don babu shi ko kaɗan a cikin lissafina. Shekaru 10 da suka wuce. Lokacin sanyi ne, hazo ya lulluɓe garin rub ta yadda ba za ka ce safiya ba ce a sannan. Dan hatta motoci da fitilu a kunne suke yawo ko ina. Na ƙasa kuwa baya iya ganin abin da ke gabansa ko ya tazarar shi da shi take. A cikin mota da ke tafiya akan titin expressway na barin gari, Ma'aruf ya zare earpiece ɗin da ke kunnensa, ya sake shi a jikinsa, sannan ya juya ya kalli Jamal da ke tuƙin motar. Let me drive dan Allah. Jamal ya girgiza kansa. Kai ma ka san there is no way da zan baka motar nan. Yaushe kai ƙwarewar da zaka hau babban hanya? Kusan shekara fa ɗaya kenan yayi da na fara koyon tuƙin nan. Kowace irin ƙwaƙwalwa ce da ni ai ya isa a ce na iya haka. Da dai da Muhammad kuka zo sai ka gaya masa haka. Amma ni na san ka Ma'aruf. Babu abin da yake gaban ka banda karatun likitan nan. Shi yasa ka ki barin kanka ka koyi komai. Ba don wannan babar ta kamata dage ba, ai da yanzu baka fara koya ba. Something so shameful. Ma'aruf ya yi dariya yana ɗauke wayarsa daga tsakanin cinyarsa. Kafin ya ce na sha gaya maka makarantar ne ba ƙaramin tsauri ne da su ba. Ƙanwar Harvard fa ake ce mata. Ba kowa suke ɗauka ba. And in my own case da nake baƙar fata, dole ne in dage in yi karatu. Babu ruwansu da komai sai abin da ka iya. Wani mai mota ya zo ya sha gabansa a lokacin. Jamal ya kalle shi cikin takaici yana girgiza kai. Kafin ya ce kai kuma ka dage dole sai na. Universities nawa ne zaka je ka zama likitan ƙwarai Ma'aruf? Ma'aruf ya dariya yana kallon gefen hanya ta cikin gilashin motar da ke ɗaukar ido saboda sabunta. Don kwanakin motar biyu kawai da siya, bayan Baffa ya gama yi wa Jamal ɗin tsiya akan ya canza tsohuwar motarsa. Sai gashi da ya tashi ya je ya siyo wadda ta sa kowa gyaɗa kai cikin mamaki. Wai likitan ƙwarai, you are too much yaya. Sannan dan Allah sunanta mami, ba babarka ba. Jamal ya cije leɓensa a wani lokacin yana kallon gabansa a lokacin da suka gota wani ƙauye suka fara barin gari. Yayin da shiru ya ratsa motar, kamar yadda yake faruwa a duk lokacin da Ma'aruf ɗin ya kalubalanci wani abu da Jamal zai faɗi akan Hajiya Kilishi. Ba tun yau ba ya sani, babu jituwa tsakanin yayan nasa da matar da yake mata kallon mahaifiya akan dalilin da bai san shi ba. Dan da a ce tun daga farko ya bi ta Hajiya Kilishin ma, ba za a taɓa samun shakuwa irin haka a tsakaninsa da Jamal ba. Sai dai soyayyar ‘yan uwantaka da ke tsakaninsu ta fi ƙarfin mizanin yadda yake jin matsayin mami a zuciyarsa. B, haka suke ce ma a makaranta ko? Muryar Jamal ta katse shirin motar kamar yadda koyaushe saba daidaita al'amura a tsakaninsu. Sai ya jiyo da murmushi ya kalle shi. Kai a duka friends ɗinka ba wanda yake kiranka da Bakori? Jamal ya girgiza kansa. Man, ni sunana mai daɗi ne, babu wanda yake jingina min sunan wani ƙauye. Maruf ya dariya yana sake mai da kansa baya. Kafin Jamal ɗin ya sake magana. Ka gaya min, bayan zama likita me kake son ka yi a rayuwarka? Maruf bai taso da kansa ba, idanunsa na kallon rufin motar, ya cije leɓensa alamun tunani. Sai kuma ya girgiza kansa ya ce, I don't know. Let me just start figuring that out tukunna. Jamal ya gyaɗa kansa, har yanzu idanunsa na manne da titin, kafin ya ce, ina so ka sani Ma'aruf, ba kowa za ka dinga yarda da shi ba a duniyan nan. Wani lokacin mutanen da ke kusa da kai suna iya zamewa maƙiyanka. Ba ko a wace fuska mai murmushi ake samun so ba, ba a kowane ido mai ƙyalli ƙauna take ba. Wani zai maka murmushi Ma'aruf, Amma wuƙa yake caka maka baka sani ba. Kuma ba lalle ka gane ba sai a lokacin da komai ya ƙure. Ka san irin takun da za ka yi tare da kowa. Kar ka tambaye ni me yasa na gaya maka haka. Kawai na ji ina so ka sani ne, don wataƙila zai amfane ka a gaba. Sai a yanzu Ma'aruf ya sako da kansa daga kallon saman motar da yake. Ya kalle shi sannan ya gyaɗa kansa. It's a good advice. Na gode sosai. Shi ma ya juyo ya kalle shi. Wani irin kallo da Ma'aruf ya ji kamar yana ratsa ne har cikin ruhinsa. Kamar bai gama gaya masa komai ba. Kamar akwai sauran wasu bayanan da bai gama kwancewa a cikin kalamansa ba. Amma sai kawai shi ma ya gyaɗa kansa. Sannan ya juya ba tare da ya ce komai ba. Yawu ya zarce cikin maƙogaransa kafin ya juya shi ma ya kalli titin da ke ɓangarensa. So you are letting me drive? Za ka bari in yi tuƙin? Jamal ya girgiza kansa. Idan ka kashe mu fa? Ma'aruf ya yi murmushi yana cije leɓensa. Shikenan, sai a je a gaya su Baffa mun yi hatsari mun mutu gaba ɗaya. The end. A yanzu shi ma da nasa murmushin Jamal ya ce, idan kuma ni na mutu kai ka rayu fa? Tambayar ta doka wata irin fargaba a ilahirin jikin Ma'aruf lokaci guda, amma sai ya ƙoƙarin kore ta da sauri ta hanyar yin wani murmushin. Kafin ya ce, sai in aje duk wani burin rayuwata a gefe in karɓi matsayinka, in yi irin rayuwarka, ta yadda kowa zai gane cewa Ma'aruf ne ya mutu ba Jamal ba. Har da ambition ɗinka na zama likita? Ma'aruf yana jin wani iri a ƙirjinsa ya ce, har da shi, sai dai ba zan iya rayuwa da wannan nauyin ba. Ko ma zan yi kamar kai in kashe wannan Ma'aruf ɗin, don ba shi da amfani idan har babu kai. The Man Behind the Shadows. Jamal ya faɗi sunan wani fim da ya shige da abin da Ma'aruf ɗin ya faɗa. Fim ɗin da tare suka gan shi a cikin jirgi lokacin da Ma'aruf ɗin zai raka shi Cairo karɓo wasu takardunsa na makaranta. Kuma tuno fim ɗin ya sa suka yi dariya a lokaci guda kuma a tare. Na ga wasu sababbin kaya a leda a ɗakin ka jiya. Ina ka siyo? Na daɗe ina neman irin hoodie ɗin nan. Ma'aruf ya ɗan tsaya alamun tunani kafin ya iya tuno kayan. Oh, Rukayya ce ta kawo min. Ban san inda ta siyo ba, amma dai zan tambaye ta. Jamal ya sake shafo gashin kansa. Wani abu da yake ɗabi'a kuma halayyarsa da kowa ya san shi da ita. Yarinyar nan tana yawan kawo maka kyauta, Ma'aruf. Na sani. Ita ce kawai amsa da ta fito daga bakin Ma'aruf ɗin bayan ya juya yana kallon titi. Ka san me? Ka san tana son ka? Ba shiri Ma'aruf ya juyo yana kallon sa. Yarinyar 'yar secondary ce fa yaya. Ni kuma da nake shirin fara karatu yanzu, me zai kawo wannan zancen? And the last time I checked, kai ne mai bani shawarar cewar kan saurari mata yanzu. Ya rufe bakinsa daidai lokacin da Jamal ɗin ya gama rage gudun motar ya sauke ta zuwa gefen titi a hankali. Sannan ya juyo shi ma ya kalle shi. Do you still wanna drive? Kana son kai tuƙin har yanzu? Kuma murmushin da Ma'aruf ɗin yayi, shi ya tsaya a matsayin amsarsa ya kuma kashe maganar Rukayyan da suka fara. Kuma kar ka kashe ni. Shi ne kalma ta ƙarshe da Jamal ya faɗi kafin ya buɗe motar ya fita. Shi ma Ma'aruf ɗin ya buɗe tasa ya zagayo don su canza mazauni. Dukkaninsu suna dariya. Minti 10 bayan haka, motar ta yi katantanwa a kan titi ta nufi cikin daji. Present day, Bakori Enterprises, ƙarfe 10:05 na safe. Well, since everyone is here, let's get started. Yadda kowa ya hallara mu fara kawai. Maruf ya faɗi a lokacin da mutum na ƙarshe ya zauna a zagayen teburin cikin ofis ɗin. Kuma yana rufe bakinsa Daniel ya miƙe tsaye. Ya tafi gaba ya connecting flash ɗinsa a lokaci guda da bayanin cikin slide ɗin suka nuna tar akan screen ɗin wajen. Maruf ya bayar da kujerarsa yana sauraron sa, kamar yadda sauran mutane 13 da ke zaune a round table ɗin suka yi suma. Meeting ne kamar kowanne da suka saba yi. Bayani Daniel yake yi akan growth and development ɗin kamfanin da suka fara cicciɓowa a 'yan kwanakin nan. Kowace kalma da Daniel ke faɗa da kuma diagrams ɗin da ke nuna daga slides ɗin, abubuwa ne da ke faranta zuciyarsa, suna sa yana jin kamar ƙwaƙwalwarsa na daɗa washewa ne daga matsalolinsa. Don tabbas daga bayanin da kuma yadda komai ke yin sama, kowa a wajen ya san cewa sun yi matuƙar ƙoƙari. Matuƙar ƙoƙarin da tun a yanzu a cikin kansa yake jin addu'o'in da Baffa zai yi masa a lokacin da ya kai masa report ɗin. Yana zaune ƙyam yana ci gaba da sauraron komai, kamar wannan shine lokaci na farko da yake jin bayanan. Dan baya son ko kalma guda ta wuce shi. Baya ko ƙifta idanu yayin da hasken slide ɗin ke nuna a fuskarsa. Daga gefensa Faruk ne ke nasa danne-danne a kwamfuta yana ƙoƙarin haɗa nasa presentation ɗin da zai yi akan compensation and benefits. Ayyukan da suka riƙe shi tun jiya su suka sa bai kammala ba har yanzu. Allah ya sani yana ganin ƙoƙarinsa. Dan Faruk mutum ne mai himma da hazaƙa. Dan da babu irinsa a kusa da shi, ya sani cewa dole ne labarinsa zai canza. Tafin da ofis ɗin ya karaɗe da shi a lokaci guda, shi ya shaida ƙarshen bayanin Daniel. Idansa na tsaye kyam akan percentage ɗin da Daniel ɗin ya nuna a ƙarshe akan sikirin ɗin, yayin da murmushi ya subuce a nasa leɓen shi ma kamar sauran mutanen. Dan sun wuce, Kuma sun kere adadin lambobin wancan karan da suka zauna meeting. Lastly, I would like us to give this credit to our diligent manager, Mr. Ma'aruf Mansur Bakori, because without him, we wouldn't be where we are today. Daga ƙarshe ina son mu miƙa jinjina ga haziƙin shugabanmu Mr. Ma'aruf Mansur Bakori, don ba don shi ba, ba za mu ƙaraso wannan gaɓar ba a yau. A lokacin ne kowa ya juyo yana kallonsa yayin da sautin wani tafin ya sake karaɗewa. Hatta Faruk sai da ya tsaya da aikin da yake yi shi ma ya shiga tafin tare da ƙifta masa ido. Sai kawai ya miƙe tsaye yana sunkuya da kansa alamun godiya. Kuma a wannan lokacin ne kalamansa tare da na Jamal suka haska a cikin kansa. Idan kuma ni na mutu kai ka rayu fa? Sai in ajiye dukkanin burin rayuwata a gefe in karɓi matsayinka, in yi irin rayuwarka ta yadda kowa zai ga cewa Ma'aruf ne ya mutu ba Jamal ba. This is you, yaya. Kai ne wannan, yaya. A hankali ya furta abin da yake faɗa a duk lokacin da ya zama sanadin samar da wata nasara a kamfanin. Ka san ƙoƙarin da muka yi da mutanen RTL ɗin nan shine babban abin da ya sake ɗago da percentage ɗinmu. Faruk ya faɗa bayan kammala meeting ɗin suna zaune a ofis ɗinsa. Faruk ɗin ne zaune akan kujerar Ma'aruf ɗin yana neman wani abu a cikin desktop ɗin kan teburin. Yayin da Ma'aruf ɗin ke zaune daga tsakiyar ofis ɗin inda aka zagaye da wasu cushion chairs guda huɗu da kuma tebur a tsakiyarsu. Waya ce kare a kunnensa, kuma da alama dukkanin abin da yake saurare daga cikin wayar mai muhimmanci ne. Kuma jin shirin da ya bai amsa ba, ya sa Faruk matso da kujerarsa zuwa ƙarshen teburin, yana barin inda sikirin ɗin ƙatuwar desktop ɗin ta kare fuskarsa. Kuma yanayin fuskarsa kaɗai ya gani, ya san tare da wa yake wayar. Ka tabbata sunan da ya gaya maka kenan? Maruf ɗin ya tambaya fuskarsa babu wannan annurin da ya cika na 'yan mintuna kaɗan da suka wuce wajen meeting ɗin nan. Haka sake yin wani bayanin ta cikin waya da ya sa ya cije leɓensa, sannan ya ce ku ci gaba da riƙe shi kawai, zuwa gobe za mu yi waya. Daga wannan magana, Faruk ya riga ya san wa yake nufi, ya kuma san ina zancen ya dosa. Dan shi ya nasara gano adres ɗin accountant ɗin wannan kamfanin da a baya suka gano cewar ta dalilinsa kamfanin Bakori ya wannan asara da aka kasa gano tushenta. Wanda daga baya suka gano cewa kamfanin ne suka cuce su da alert ɗin kuɗin ƙarya bayan an gama yarjejeniyar komai. Suka gabatar da shaidun biyan kuɗi ba tare da kuɗin ya shigo ba. Da haka sanin cewa ba su da hujja da za su tunkare su kai tsaye, yasa suka shiga neman accountant ɗin mutanen wanda yake kan aiki a lokacin da abin ya faru, Mr. Ishmael Graham. Kuma da kyar ya iya gano adres ɗinsa a jiya bayan tafiyar Ma'aruf ɗin Jigawa. Kuma a jiyan tun a can ya kira shi ya shaida masa hakan. Kuma bai jira komai ba, ya nemi 'yan sandan da ya sani suka haɗa shi da garin Delta, inda suka gano mutumin a nan yake, suka je suka kama shi du a jiya. Da haka a yanzu ya tabbata da su yake waya suna shaida masa wani bayanin. Ma'aruf ya sauke wayar daidai lokacin da Faruk ɗin ya taso ya taho zuwa wajen kujerar da ke gabansa ya zauna. Me ya faru? Ya tambaya yana kallon yanayin fuskar Ma'aruf ɗin. Me muke da shi akan wannan Mr. Okafo ɗin? Faruk ya girgiza kansa. Babu komai. Har yanzu mutanen da na sa ba su gano inda yake ba. Sai kawai ya cilli da wayarsa akan teburin da ke tsakiyar su, kafin ya ce dole ne mu nemo mutumin nan, Faruk. Don duk amsar da muke nema tana wajensa. Har yanzu na kasa gane yadda tsohon nan shi kaɗai ya shiga rayuwata da yawa haka. Me ya faru? Faruk ɗin ya sake tambaya, yanayin fuskarsa na jira bai tafi ba. Kuma sai da Ma'aruf ɗin ya zura hannayensa a cikin gashin kansa, sannan ya ce wahalar banza muke ta yi, Ma'aruf. Wannan dai Okafo ɗin shi ya san komai. Bai kamata ma mu ci gaba da binciken ba bayan tafiyarsa. Da a ce mun dage wajen neman sa wataƙila ma da tuni mun gama da kes ɗin nan. Yanzu shi wannan Mr. Ishmael ɗin ya yi musu bayanin cewar Mr. Okafo ne shirya musu komai a kamfanin. Shi ya haɗa su da wani kwamfuta haka da ya turo mana da alert ɗin kuɗin nan ba tare da kuɗin sun shigo a gaske ba. Mu kuma a lokacin muka ɗauki kayanmu muka ba su ba tare da an yi confirming ba. Sai daga baya aka nemi kuɗin aka rasa. Shi yasa aka yi wannan babbar faɗuwa. Kuma har yanzu ba mu da hujja da za mu kai kamfanin su kotu, tunda a baki ya shaida mana komai. Dole ne mu nemo Mr. Okafon nan ya haɗa mu da wanda ya musu aikin, ko ba za a same shi ba a samu wata takarda da za ta tabbatar mana da abin da suka yi, wanda za su tsorata su su dawo mana da kuɗinmu. Ko kuma alƙali ya amfani da ita idan mun kai su kotu a karɓar mana ta hanyar shari'a. Faruk ya haɗe gidansa biyu wuri guda, yana nazarin kowace kalma da Ma'aruf ɗin yake faɗi, cike da zurfin bincike irin wanda ƙwaƙwalwarsa ta saba kan abubuwa. Kuma sai da ya gama fahimtar komai sannan ya ce idan haka ne bi, idan wannan mutumin shine a bayan komai, me yasa ya zo da kansa da farko ya same ni, ya ce shi zai shaida min abubuwan da muke nema? Idan har shi ne kusar aiwatar da komai, me yasa zai bayyana kansa da wuri har ya ƙoƙarin fallasa sirrinsa kai tsaye? Ni kaina abin da nake tunani kenan. Maruf ya faɗa yana lashe leɓensa na ƙasa da ya je yana neman bushewa. Wataƙila a ranar da na je wajensa, da ban ga Hamida a gidan ba, da a ce na zauna na saurare shi mun yi magana, wataƙila da tuni mun kawo ƙarshen wannan magana. Da tuni mun gama da kes ɗin nan komai ya zo hannunmu. Dole akwai abin da yake a ƙasa bi, dan ni yanzu jikina ma ya fara bani Ba mu kaɗai muke neman wannan mutumin ba. Ni ma tunanin da nake kenan, don dole ne sai mun yi da gaske. Ya ɗan yi shiru, sai kuma ya ɗago ya kalle shi da sauri. Ka san me za a yi? Ka nemo mana appointment da Yakubu kawai. Kar ya wuce yau zuwa gobe. Faruk ya zaro idanuwansa. What? Bi Yakubu? Yakubu dai Yakubun SS? Ka san kuɗin da mutumin na yake karɓa kuwa yanzu? Na sani. Da kuɗi na zan biya shi, Faruk, ba da na kamfani ba. 'Cause a yanzu ban ga wata hanya da za mu iya neman mutumin nan cikin sauƙi ba, tunda har Salihu suka kasa. Dole irin Yakubun za mu nema, tunda dama shi irin aikinsa kenan. Ko ni da kai muka tafi, ba lallai mu yi abin da zai yi ba. Faruk ya gyaɗa kansa a hankali alamun fahimta, daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara daga can kan teburin. Da haka ya miƙe ya je ya ɗauka, kuma ganin lambar da ta fito a jiki ya sa shi faɗin "Excuse me", sannan ya nufi ƙofa ya fita. Kuma hakan ya tana Faruk miss call ɗin Ishak da ya gani a wayarsa shi ma har guda biyu. Da haka ya ja wayar ta sai shiga ƙoƙarin kiransa. Kana ina, Kano ko Jigawa? Ita ce tambayar da Ishak ɗin ya fara yi bayan ya ɗauki wayar. Kuma a lokaci guda kalmar Jigawa ta gifta masa da fuskar Amina. Wani abu ya faɗa zuciyarsa yana tuna masa da cewar rayuwarsa akwai canji a yanzu. Aƙalla duk bayan wannan hargitsin yana da wani waje da zai samu nutsuwa. A ɗazu lokacin da suna hanya, lokacin da ya sa ta kwafar masa wasu lambobi daga cikin wayarsa zuwa ɗaya wayar, yana tuƙin yana kallonta, yana kallon da ta natsu sosai tana aikin da ya sa ta. Kuma a sannan ƙwaƙwalwarsa ta fahimci cewa irin abin da yake ji a zuciyarsa duk lokacin da yake asibitinsa na MMB6, haka yake ji idan yana tare da ita. Wani irin buɗewa zuciyarsa take yi, yana jin yana manta kowa da ma komai, sai iya abin da zai iya kawai. Kuma ya san dalili, saboda ya fahimci duk abin da ya ce kawai shi take yi. Duk abin da ya gaya mata shi za ta yi, ba irin Rukayya ba ce ita. Rukayya tana da ra'ayi, tana da choices da expectations masu tarin yawa. Shi yasa ko a lokacin aurensu da ya sa rai cewa zai samu nutsuwa a tare da ita, sai abubuwa suka canza, suka yi juyin waina. Dan ita kullum cikin tana masa abubuwan da ya bari a rayuwarsa a baya take, abubuwan da yake a Ma'aruf ɗin da ta san shi da shi wanda baya yi a yanzu. Shi yasa shi da ita ba su taɓa daidaitawa ba, dan yana son barin baya ne, ita kuma tana jawo shi. Amma Amina da yanzu bata san waye shi a baya ba, bata san komai game da shi ba, ba ta da tunanin komai balle har ta sa ran cewa zai yi abu bai yi ba. Sai yake jin hankalinsa na kwanciya a duk sanda yake tare da ita. Zuciyarsa tana ƙara amsa da abin da ya fara ji a kanta tun daga ranar farko da ya ganta. Mun da ɗazu, ya amsa Ishak ɗin da ke jiran amsarsa ta cikin wayar. Honeymoon ɗin har ya ƙare? Bashir ya zara idonsa. Ni na gaya maka abin da ya kai ni kenan? Sai ka gaya mun? Wani sabon labari ne wai baka son tuƙin dare? Ina ga har Kaduna mun je da kai bayan Isha. Sai kawai ya koma da baya kishin gida kan kujerar da yake kai yana guntun murmushi. Ya cusa yatsansa ɗaya cikin gashin kansa. To ka gama aibata ni, sai ka gaya min dalilin da yasa na ga miss call ɗinka har guda biyu. Daga cikin wayar Ishak ya yi magana da wani dan da alama tafiya yake. Kafin ya ce, "Bi, kana sana jibi ne zaman shari'an nan?" Yes, na sake duba takarda, na sani. Kuma har yanzu kana nan akan bakanka? Ba za ka nemo kowace irin shaida ba? Eh, ya tabbatar yana gyaɗa kansa. Har yanzu baka gaya min dalilinka ba. Ishak ɗin ya sake faɗa a lokacin da ya tura ƙofar wani waje, dan ya ji ƙara da ƙofar ta bayar a cikin kunnensa kafin ya fara magana. So nake na ga iyaka abin da za su yi, shi yasa na ɗauki wannan matakin, Ishak. Hamida ‘yata ce, idan har zan riƙe ta, it should be in a respectful way. Ba na son wani ya ga cewa na yi amfani da ƙarfina ne na riƙe ta, har ita Rukayyan kuwa. Dan idan haka ta faru, wasu abubuwan za su biyo baya ka sani. Shi yasa ba zan yi wani yunƙuri ba, Ishak. Dan kamar yadda ka faɗa ne, a yanzu dole shari'a za ta fi karkata ne a ɓangaren su. Wannan wasan nasu ne, su suka kawo ƙaran nan. Don haka mu ba su filin da za su taka rawarsu ba tare da mu mun ɓata musu ba. 'Cause idan na tashi nawa shirin, Ishak, ina mai tabbatar maka zan yi komai ne ta hanyar da za a samu fahimta tsakanina da kowa. Tunda a yanzu ina gujewa duk wani abu da zai jawo min tashin hankali, Ishak. Tun daga farkon bayanin, maganganun ƙarshe ne suka ɗauki hankalin Ishak, ba duka sauran abin da ya faɗa ba. Kalma ce kaɗai, amma tasirin da suka yi a zuciyar Ishak suna da yawa. Dan shi ya san wane Ma'aruf. Yana tare da shi tsawon lokaci tun daga shekarun farko na ciwonsa har zuwa yanzu. Kuma a baya babu irin naci da ƙorafin da bai yi ba akan ya dinga duba yanayin ciwonsa kafin ya aikata abubuwa. Amma rashin yin hakan shine babban abin da ya kawo su ga matakin ciwonsa na yanzu. Sai dai ya fahimci cewa tunanin Ma'aruf ya fara canzawa tun daga ranar da ya farka a London ya gaya masa matakin da ya kai a cutarsa. Ya lura ya fara canza abubuwa da yawa a rayuwarsa tun daga wannan lokacin. Kuma a yanzu da ya wannan auren, ya ƙara fahimta cewa yana samun nutsuwa tare da yarinyar nan fiye da aurensa na farko.
Duk da har yanzu ba zai iya cewa ga takamaiman tunaninsa game da ita ba. Zan ƙarasa waya yana yarda da tsarin Ma'aruf ɗin, ba wai don zuciyarsa ta so ba, ko kuma a matsayinsa na lauya hakan ya sa hakan daidai ne. Sai dai ya san cewa komai zai faɗa a wannan lokacin ba zai canza tunanin Ma'aruf ba. Tabɗija. Masu saurare, anya wannan karan Hajiya Kilishi tana da nasara kuwa? Duba da yanzu shi kanshi Ma'aruf ɗin ya saita rayuwarsa kuma yana son ya yi ta akan turba mai kyau. A ɗaya ɓangaren kuma, kuna ganin Amina za ta aiwatar da abin da ta sa ta? Menene dabara Amina? Mecece mafitarta? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode da jimirin saurare.